'Yan bindiga sun kashe sojoji uku da 'yan sanda huɗu a jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun kashe mutum 907 cikin watan Agusta a Najeriya. Gwamnoni sun kai ziyarar jaje zuwa Maiduguri. Shugaba Tinubu ya gana da Sarki Charles na Ingila. Fiye da mutum miliyan 2 ne za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamna. Ambaliya ta yi ajalin mutum 11 a arewacin Kamaru. China za ta ƙara shekarun yin ritaya a karon farko tun shekarar 1950. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na labarun Kaftan TV. Sunana Aliyu Muhammad, yanzu kuma ga cikakkun labarun. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gana da Sarki Charles na Ingila a fadarsa ta Buckingham da ke birnin London. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan yada labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga shi ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis. Sanarwar ta bayyana ganawar a matsayin ta sirri wadda ta ƙara nuna alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Birtaniya. Shugabanni sun tattauna batutuwan da suka shafi ƙasashensu, musamman matsalar sauyin yanayi, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta ce akwai kimanin mutum miliyan 2.600 da aka tantance waɗanda za su jefa ƙuri'a a zaɓen da za a gudanar a jihar Edo ranar 21 ga watan Satumba. Shugaban hukumar zaɓen Farfesa Mahmud Yakubu ne ya sanar da haka a Benin, babban birnin jihar ta Edo. Ya ce kuma hukumar ta shirya tsaf domin fara jigilar muhimman kayayyakin zaɓe zuwa babban bankin Najeriya CBN nan da mako mai zuwa. Za a fafata zaɓen ne tsakanin Sanata Monday Okpebholo na jam'iyyar APC da Olumide Akpata na jam'iyyar LP, wanda tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ne, da kuma Asue Ighodalo na jam'iyyar. Gwamnonin jihohin Najeriya sun ziyarci birnin Maiduguri domin jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar bisa ibtila'in ambaliyar da ya auku wa birnin. Gwamnonin da suka ziyarci Maidugurin sun hada da na Legas Babajide Sanwo-Olu, da na Ondo Lucky Aiyedatiwa, da na Adamawa Umar Fintiri, da kuma na Kwara Abdulrahman Abdulrazak. Gwamnan Legas, wanda ya bayyana ambaliyar a matsayin mummuna, ya ce gwamnonin sun jajanta wa iyalan mutanen da lamarin ya shafa, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. A matsayinmu na al'umma ɗaya, yana da muhimmanci mu haɗa kai don samar da agaji da taimakawa aikin ceto, tare da tabbatar da cewa waɗanda lamarin ya shafa sun samu tallafin da suke buƙata, in ji gwamna Sanwo-Olu. Ɗaliban da ke karatun aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, jihar Nasarawa, sun yaba wa hukumar makarantar da kuma gidan rediyon kwalejin bisa ƙoƙarinsu na tabbatar da sun samu horon aikin jaridar a aikace. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce kimanin mutum 37 ne suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta auku a birnin Maiduguri. Yayin zantawarta da manema labarai, shugabar hukumar Hajiya Zubaida Umar ta ce akwai fargabar karuwar waɗanda ibtila'in ya shafa yayin da ma'aikatan hukumar ke ci gaba da aikin ceto waɗanda suka makale.
Hajiya Zubaida ta kuma ce fiye da mutum 400,000 ne suka rasa mahallansu sakamakon bala'in. Ambaliyar ruwan dai ta auku ne sakamakon ɓallewar madatsar ruwa ta Alau da ke wajen birnin. Shugabar hukumar NEMA ta kuma bayyana ambaliyar a matsayin mai tayar da hankali. Kamfanin Beacon Security da ke nazarin tsaro a yammacin Afirka ya fitar da nuna cewa adadin mutanen da aka kashe a Najeriya cikin watan Agusta ya kai 907. Cikin rahoton wata-wata da kamfanin ke fitarwa ya nuna cewa adadin mutanen da aka kashe a watan Agustan, wato adadin mutanen da aka kashe a watan Agustan ya karu daga 853 da aka samu a watan Yuli. Rahoton ya kuma ce kaso mafi yawa na waɗannan ƙasashen sun faru ne, wato kaso mafi yawa na waɗannan kashe-kashen sun faru ne a yankin arewa maso yamma da arewa maso gabashin ƙasar. Haka kuma kamfanin na Beacon Security ya ce an samu ƙaruwar mutanen da ake sacewa domin neman kuɗin fansa a ƙasar a watan na Agusta idan aka kwatanta da watan Yuli. An yi garkuwa da mutum 1,267 a watan Agusta, fiye da mutum 1,035 da aka sace a watan Yulin da ya gabace shi, a cewar rahoton. Yankin arewa maso yammacin ƙasar ne kan gaba a ƙaruwar garkuwa da mutane a cikin watan, inda kaso 78 na satar mutanen aka yi shi a yankin, kuma jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina ne kan gaba inda aka samu garkuwa da mutane, kamar yadda rahoton ya nuna. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Mukhtar Kime, ya ja hankalin 'yan kasuwa na garin Damaturu, musamman waɗanda suka samu shago a sabuwar kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Model Market da ke Damaturu, da su yi ƙoƙari su dawo cikin kasuwar. Shugaban ƙungiyar ya bayyana hakan ne a wani taro da ya yi da manema labarai a ofishinsa da ke Damaturu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan labarin.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya ja hankulan 'yan kasuwa na jihar Yobe, musamman ma na ƙaramar hukumar Damaturu, da su yi ƙoƙarin zuba kaya a sabuwar kasuwar nan ta Dr. Ibrahim Gaidam Model Market da mai girma gwamna ya gina.
A gwamnatin jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni ya gina mana kasuwanni wajen guda biyar zuwa shida. Alhamdulillahi, a yanzu an buɗe kasuwa guda uku. Kasuwa ne wacce kasuwan Guru da kasuwan Gashuwa, su already ma sun shiga. A kasuwan Damaturu an riga an buɗe, 'yan kasuwanmu kuma ba su samu sun shiga ba. Ina kira ga 'yan kasuwan garin Damaturu, a gwamnati ya yi gwargwadon abin da ya kamata ya yi, ya yi, ya gina muku kasuwa. Ku kuke nema a gina muku kasuwa, kuma gwamnati ya gina. Kash, 'yan kasuwa kuma ba su zo sun shiga ba. So ina kira ga a matsayin shugaban 'yan kasuwa na jihar Yobe, Harmonized Trade Association, 'yan Damaturu, muna roƙonku ku zo ku shiga. Duk wanda aka ba shi shago, muna buƙata ya zo ya buɗe wannan shago.
A ɓangare guda, mataimakin magatakardar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe, Ngwani Ingoma, ya ce babu shakka dawowa wannan kasuwa shine abin da ya dace. Ya yi kira ga 'yan kasuwa su rinka yin sauƙi, suna haƙura da ƙaramar riba.
Yana kira ga 'yan kasuwa su yi sauƙi, saboda albarka tana tare da sauƙi. Duk wanda yake da dama ya yi wa al'umma sauƙi, saboda ta nan ne arzikin mutum zai bunƙasa. Kamar yadda kai wa ka sassauta wa mutane, kai ma Allah zai sassauta maka. Wanda aka ba su shaguna da su zo su buɗe shagunan su. Duk wanda yake ganin ba shi da halin buɗe shago yanzu, zai iya ba wani haya a zo a buɗe. Mu dai buƙatar mu, duk shagunan da aka bayar a zo a buɗe, kasuwa ta bunƙasa, al'amuran yau da kullum na 'yan kasuwa ya ci gaba.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu, Alhaji Kale Alhaji Bukar, ya ce babu shakka da wannan kasuwa zai ƙara farfaɗo harkokin kasuwanci a jihar Yobe. Ya yi kira ga 'yan kasuwa da su guji tauye mudu.
'Yan kasuwanmu, don Allah da Annabi, ina roƙon su da kar su tauye mudu, da Su dawo hanyar gaskiya da gaskiya, wanda wannan tauye mudu din zai halaka mu, bancin halaka cututtuka, wasu abubuwa, annoba, sata, gobara da sauransu da yawa Allah zai jarrabce mu. Don dalili, Allah ya saukar da aya, babbar aya zamanin Annabi Shu'aibu, kuma wannan aya har duniya ta tashi tana nan tana aiki. Saboda haka mun gode a gwamna, 'yan kasuwanmu su yi hattara.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Mutum 67 ne suka kamu da cutar ƙyandar biri daga cikin mutum 1,031 da aka yi fargabar sun kamu da cutar a jihohi 23, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa NCDC ta ce jihar Akwa Ibom da Enugu kowace na da mutum takwas da suka kamu, sai Bayelsa da ke da shida, sai kuma Cross River mai biyar, da kuma sauran mutum 40 ɗin da wato suka watsu a sauran jihohin 19. Darakta Janar na NCDC Jide Idris ya ce hukumar ta ƙara zage damtse domin yaƙi da yaɗuwar cutar. Ya kuma ce suna ƙara inganta ɗakunan gwaje-gwajensu a faɗin ƙasar domin tabbatar da cewa ba sai an yi ta yin jigila ba domin gwajin cutar. Zuwa yanzu dai ƙasashe 13 ne suke fama da cutar ƙyandar biri a Afirka, bayan ƙasar Gini ta sanar da mutum na farko da ya kamu. Sojoji uku da 'yan sanda huɗu ne suka mutu a wani harin kwantar ɓauna da 'yan bindiga suka kai musu a lokacin da suke ƙoƙarin tarwatsa 'yan bindigan da suka kai wani hari a Zamfara a ranar Alhamis. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Dalilan ne ya bayyana hakan, inda ya ce 'yan bindigan sun shirya kai wani hari a wani kamfanin gine-gine da suke aikin titi a jihar. Ya ce hakan ya sa haɗakar sojoji da 'yan sanda suka kai ɗauki, inda aka yi rashin sa'a 'yan bindigan suka musu kwantar ɓauna suka buɗe musu wuta. Kwamishinan 'yan sanda ya bayyana cewa jami'an tsaron sun yi ƙoƙarin gaske wajen dakatar da harin. Sun yi niyyar zuwa kamfanin Septraco domin garkuwa da ma'aikatan kamfanin. Da muka samu labari sai muka tura dakarunmu, ashe sun ɗana musu tarko, inda suka yi kwantar ɓauna suka buɗe musu wuta, in ji shi, kamar yadda shafin talabijin na Channels na intanet ya rawaito. Ya ƙara da cewa dakarun sun mayar da martani, inda bayan musayar wuta sojojin suka samu nasarar dakatar da harin, amma mun rasa sojoji uku da 'yan sanda huɗu. A ƙoƙarinsu na taimaka marayu a ɓangaren karatunsu da ganin sun samu ilimi mai nagarta na zamani da na addini, Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya ɗauki nauyin wasu marayu sama da 100 waɗanda suka gama firamare za su shiga sakandare a jihar. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Alan Gambo Garba Muhammad da ke zama shugaban kula da gidan marayu na Damaturu a jihar Yobe ya ce babu shakka mai girma gwamna ya ƙoƙari kwaran gaske da ya ɗauki nauyin marayu 100 a kai su makaranta a Kano. Wannan abin a yaba ne.
Sakamakon cewa ba roƙa muka yi ba, kuma ba wani rubutu muka yi na neman tallafin a zuwa a ɗauki waɗannan yara a kai su makaranta ba, a gashin kansa shi mai girma Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya yi yunkuri daman waɗanda muke kiran shi maji daɗin marayu, ya yi kara kansa ya turo wakilansa domin su zo su ji ra'ayinmu dangane da niyyarsa na tura ainihin yara da suka kammala karatun firamare zuwa ainihin babban birnin jihar Kano domin su kara karatu na gaba da firamare. Gaskiya wannan labari ya zo mana cikin farin ciki, domin ya zo a daidai lokacin da yara suka kammala karatunsu na firamare kuma suna neman su wuce gaba bisa ga dokoki na irin wannan makaranta namu, cewa lalle waɗannan yara idan suka kai irin waɗannan matsayi, to lalle za a yaye su kuma a nemi waɗansu ƙanana. To wannan abin ya zo mana a daidai, wanda kuma gaskiya mun yi farin ciki sosai.
A ɓangare guda, Alhaji Ibrahim Iro Kalallawa da ke zama shugaban ƙungiyar marayu ta jihar Yobe ya yi kira ne ga masu hannu da shuni da su koyi da mai girma gwamna na irin tallafawa marayu da yake ba dare ba rana.
Saboda haka muna gode masa, muna gode wa Allah da ya halicce shi ya ɗora shi akan wannan turba. Ba wayansa ba, ba dabararsa ba, ba iyawarsa ba, Allah ne ya taimake shi kuma ya raya shi akan haka. Allah kuma ya buɗa masa ƙirjinsa, ya buɗa masa dabarunsa da hankulansa da dukkan abin da yake na alkhairi.
Malam Haluru Abdullahi ɗaya ne daga cikin masu kula da gidajen marayun, ya yi ƙarin haske.
Muna cewa yara 10 ne ko 20 za a ɗauka, sai muka ji an ji ana faɗin maganan 100 da to wannan ya faranta mana ciki sosai, ya sa mani farin ciki sosai, kuma mun ji daɗi, kuma ya sa an yi wa shi mai girma gwamna addu'a a wannan makaranta. Tun daga lokacin da muka samu wannan labari ake ta addu'a har zuwa yanzu da ya ba da wannan gudunmawa a wannan yara marayu. Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alheri, shi ma Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya sa wayanda suke taimaka masa da wayanda suka yi initiating wannan al'amari, Allah ya saka musu da alheri.
A ɓangare guda, Malama Hawa Idris ta ce ya kamata al'umma su rinka siyan aljanna wurin tallafawa marayu.
Wayanda za su rinka fito da irin wayannan ayyuka, don gaskiya wannan makaranta da aka kai su sai wane da wane. Samun admission din makarantar ma sai mai ido da kwalli, wanda makaranta ne wanda duk yaron da ya shiga ya fito dai zai fito da ilimin addini da kuma ilimi na zamani. So gaskiya muna ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Su ma wasu daga cikin marayu ɗaliban da aka ɗauka domin a kai su Kano, mutum 100, ga yadda suke cewa.
Gode, mun gode, ba abin da za mu iya cewa sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma muna fatan Allah ya sa shine alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wannan shine hanyar su na shiga aljanna.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Wata kotu a Abuja, babban birnin Najeriya, ta bayar da belin mutum 10 da ake tuhuma da cin amanar ƙasa yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Mai shari'a Emeka Nwite ya ce ya ba da belin maza tare da mace ɗaya waɗanda ba su amsa tuhumar da ake yi musu ba kan naira miliyan 10 kowannensu. Cikin tuhume-tuhumen da ake yi musu har da haɗa baki wajen tunzura sojoji su kifar da gwamnatin Bola Tinubu a zanga-zangar da suka gudanar a watan Agusta. Sai dai tun da farko masu shigar da ƙarar sun nemi kotun ta yi watsi da neman belin a makon da ya gabata. Waɗanda ake zargin na iya fuskantar hukuncin kisa idan aka kama su da aikata laifukan da ake tuhumar su. Alƙalin ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 27 ga watan Satumba. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙi ta Amnesty International ta nemi gwamnati ta sake su ba tare da wani sharaɗi ba. An buƙaci ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da su riƙa tallafawa mabukata da masu ƙananan ƙarfi a cikin al'umma. Honorable Ali Muhammad Dauda Balak shi ya bayyana hakan a masarautar Damaturu a daidai lokacin da ƙungiyar gamayyar haɗakar ƙungiyoyi na jihar Yobe suka karrama shi. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Da yake nasa bayani, Balak a masarautar Damaturu, Honorable Ali Muhammad Dauda ya ja hankulan 'yan kungiyoyi da sauran jama'a da su ci gaba da bada haɗin kai wurin kawo ci gaba a tsakanin al'umma. Ya kuma bayyana haka ne jim kaɗan da ƙungiyar haɗakar gamayyar ƙungiyoyi ta jihar Yobe ta karrama shi a ofishinta da ke Damaturu.
Appointment da aka bani na patron na wannan ƙungiya, na karɓe shi tsakani da Allah kamar yadda aka bani shi. Da yardar Allah zan iya yi na ya gwargwado na ga cewa wannan ƙungiya daga inda take ta ƙara ci gaba. Da yardar Allah za mu yi abu ɗaya, za mu yi ƙoƙarin mu taru mu rufe akai asiri, mu ci da jihar Yobe gaba, mu ci da al'umma gaba, mu kuma ci da kanmu gaba. Farko dai al'umma, ba abin da za ka yi gadara da shi da ya wuce al'umma. Duk wani abu da za ka yi a rayuwa, in mutanen ka ba sa jin daɗin ka, to wallahi tallahi ka ɗauki kanka banza. So Ubangiji Allah mana jagora. Wannan ibtila'i da yake faruwa a ƙasar mu ta jihar Yobe da ƙananan hukumomin, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen sa.
A nasa ɓangaren, Malam Lawan Ali da ke zama shugaban riko na gamayyar ƙungiyoyin haɗaka a jihar Yobe ya ce irin gudunmuwar da Honorable Ali Muhammad Dauda yake bayarwa Balak a masarautar Damaturu yasa suka zaɓe suka bashi wannan matsayi.
Alhaji Ali, ni dai alhamdulillah, baba ya tafi amma baba ya dawo. Wallahi wallahi, mu abin da Alhaji ya yi mana yana raye, ba wanda bai sani ma dan Damaturu lokacin Boko Haram, masasa da motar shi yake ɗauka yake kaiwa Ganjirma akan a tsira da ran mutane.
Duk kishin Damaturu, in an samu Alhaji, magana ya kare. Da muka duba muka gani waye zai ɗauka nauyin shi nan, sai Alhaji Ali. Kuma ni ba abin da zan ce, Alhaji Ali tun yana kansila ni na more shi. Gidan shi na zaman fegi fili muka saya, ni na gina ta. Ba abin da ban samu a jikin Alhaji Ali ba. Da ba ku gan shi a nan ba, Allah ya ban tiya ka na zo nan. In ba irin su Alhaji Ali a cikin Damaturu ba, ƙungiya mu ba gunda za ta je. Mu mun san cewa wannan mutumin ƙungiya na muka ɗauka muka bashi, zai cire mu a kunya kuma zai kai mu gunda ba mun yi samani ba. Mu kuma irin shi wanda yake kishin gwamnatin Mai Mala, mun san wanda suke kishin gwamnatin Mai Mala tsakanin su da Allah, ba kamar irin su Alhaji Ali.
Alhaji Inusa Alhaji Hamza Bindigari da ke zama shugaban ƙungiyar dillalai na Arewa maso Gabas, ga yadda yake cewa.
Kuma abin da ya sa maka aka baka wannan makamin, da ikon Allah mun san kai, sai dai na faɗa wani halinka, ba wani ya faɗa mana ba. Anguwa ɗaya aka haife mu, anguwa ɗaya muka tashi. A mun ga ruwan ƙwari haka daga baya a kansila, abin da kai mana har yanzu, har yanzu ne, har yanzu ba mu samu kamar kawa balle kai. Kuma wallahi, wallahi, wannan magana nake faɗa maka tsakanin Allah nake faɗa.
Bangare guda, Malam Ma'azu, magatakardar haɗakar ƙungiyoyin gamayya ta jihar Yobe, ya yi ƙarin haske.
Da ya sa mu yanzu a wannan guri shine za mu gabatar da abubuwa guda biyu. Na farko, akwai ɗaya daga cikin dattawanmu na Damaturu wanda bayan dogon nazari da executive council na wannan ƙungiya ta yi, ta zaɓe shi bisa cancanta zai zama patron ɗin wannan ƙungiya.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta kwatanta ambaliyar ruwa da ta afku a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, da cewa abu ne da ba a yi tsammanin afkuwarsa ba. Ambaliyar ta afku ne bayan ɓallewar madatsar ruwan Alau, inda ta lalata dubban gidaje tare da ɗaiɗaita mutane da dama. Ba mu yi tsammanin ambaliyar za ta kai muni haka ba, kamar yadda Ezekiel Manzo, mai magana da yawun hukumar NEMA, ya shaidawa manema labarai. Manzo ya kwatanta ambaliyar da babban bala'i, inda ya kuma ɗora alhakin hakan kan sauyin yanayi. Coordinator ofishin jihar Gombe na hukumar raya shiyar Arewa maso Gabas, Rufa'i Lawan Baba Manu, ya ce hukumar na ci gaba da ƙara himmantuwa wurin samar da sauƙin rayuwa ga jama'ar shiyar Arewa maso Gabas don cimma manufar samar da hukumar. Coordinator ya kuma ce a ƙoƙarin inganta rayuwar matasa a harkokin noma, nan ba da jimawa ba za a samar musu da aikin yi. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Rufa'i Lawan Baba Manu zan tashi da manema labarai ofishinsa a Gombe ya ce an samar da hukumar ta raya Arewa maso gabashin Najeriya ce domin sake raya wannan shiya da aika-aika yan da kayar baya ya daidaita. Don haka sanya matasa da suka ce za su yi harkokin noma zai taimaka wurin samar da aikin yi da kuma yaƙi da zaman kashe wando a tsakaninsu. Yana mai cewa ya kamata ba matasan kyakkyawar kulawa na zanto da su masu dogaro da kai kuma mutanen ƙwarai.
Hikima ɗaya shine muna so mun ga cewa matashi ya dogara da kansa. So kuma ta yaya za a iya dogara da kansa a yadda ake fama yanzu? Yanzu matsaloli da ake fama da su na cin abinci ma shi ma is a problem. So amma duk inda aka muka rungumi noma, za mu iya ci da kanmu. So wayannan matasan da muke da su suna nan, wanda abu kaɗan suke nema, jari suke nema watakila, ko kuma lura da yadda ake ciki ne ya jawo sun su ma ba su abu. Amma wasu duk inda kaɗan tallafa su ka nuna musu yadda ake kama.
Ya kira ga al'ummar jihar Gombe da ma al'ummar yankin gaba da su ci gaba da bada goyon baya ga hukumar ta raya Arewa maso gabashin Najeriya domin samun ci gaba mai dorewa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta ce ta samu 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin Kano 20 da laifin ta'ammali da ƙwaya bayan gwajin ƙwayoyin da aka yi musu. Shugaban hukumar NDLEA na jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, na cewa gwaji ya tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan takarar waɗanda jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta gabatar an same su da laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa hukumar na sa ran, wato hukumar na sa ran Ya ƙara da cewa hukumar na sa ran kammala aikin tantance 'yan takarar ta hanyar gwajin ƙwayar kafin wa'adin da aka ɗibar mata na kammala aikin. Jam'iyyar NNPP ce dai ta buƙaci a yi wa duka 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomin gwaji A wani abu da wasu ke kallo a matsayin matakin rage yawan 'yan takarar. Hukumar zaɓen jihar dai ta sanya ranar 26 ga watan Oktoba domin gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomin jihar 44 haɗe da kansiloli a mazaɓu 484. Sarkin yaƙin Yarbawa Gani Adams ya caccaki shugaban Najeriya Bola Tinubu kan halin tsadar rayuwa da ƙasar ke ciki. Fitaccen mai fafutukar kare muradun Yarbawan ya buƙaci shugaban ya mayar da tallafin man fetur da ya cire tun bayan hawansa kan mulki. Cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa shugaban mai taken "Shugaba Tinubu, lokaci na tafiya", Adams ya buƙaci Tinubu da ya janye wasu matakai masu tsauri da gwamnatinsa ta bullo da su. Ya ce ya rubuta wasiƙar ce a matsayinsa na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya sama da miliyan 200 domin bayyana masa halin da ƙasar ke ciki. Mr. Gani Adams ya kuma zargi shugabannin Najeriya da suka gabata da jefa ƙasar cikin halin da take ciki. A nan kuma, a wani mataki na bunƙasa ilimi da tallafawa marasa ƙarfi, gidauniyar ci gaban al'umma ta Misili ta saka yara 50 galibi marayu a makaranta. Yaran dai 'yan unguwar Dawaki ne a garin Gombe. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban wannan rahoton.
Gidauniyar Misili dai, kakakin gwamnan jihar Gombe Malam Ismail Uba Misili ne ya asasa ta, kuma tun asasa ta take hidimta wa jama'a, inda a karon farko ta sa yara guda 50 makaranta, yanzu kuma a karo na biyu ta sa ƙarin wasu guda 50 makaranta, inda adadin waɗanda ta saka makaranta ya kama guda 100 kenan, waɗanda kuma galibi marayu ne da kuma yara marasa ƙarfi. A ƙoƙarin da take na dafa ma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya wurin magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. Akasari ɗaiɗaikun jama'a da suka gabatar da jawabai a yau yayin wannan taro sun yaba ma gidauniyar ce tare da jan hankalin masu abin kai biri gari, wato masu hannu da shuni, da cewa su yi koyi da wannan gidauniya a ƙoƙari da take yi na hidimtawa jama'a da samar da ilimi nagartacce ga yara manyan gobe.
Ɗin tana ayyukanta ya ta'allaka a ɓangarori guda uku. Na farko akwai ɓangaren ilimi, na biyu akwai ɓangaren samar da abubuwa na ci gaba wa al'umma, na uku kuma akwai taimako da take wa marasa lafiya da wasu wayanda ba su da ƙarfi.
Gaskiya wannan ba ƙaramin yunkuri ba ne, kuma ba abu ne mai sauƙi ba. Da haka abu ne da ya kamata duk wanda yake da sukunin tallafawa, in ma baka iya yin gidauniya kai tsaye ba, to sai a tallafawa masu gidauniyar.
Saboda haka in an kaji an ware kuɗi miliyoyi ana ba da scholarship, to ana ba wa yaran talaka ne. Mun yawanci su ne suke public schools. So wannan gidauniyar da take ƙoƙarin taimaka yaran talakawa, suna tunanin su ɗaya da tunanin shi mai girma gwamna.
Har wa yau ko muna kira ga sauran mutane wanda Allah ya ba su masu shuni a hannu ko wanda suke iya shuɗan bayansu, Allah ya ba su dama su ma su yi irin wannan aiki da Misili Foundation take yi.
Bayan san yara a makarantar, gidauniya tana kuma ba su kyautar littattafai da jakunkuna da uniform da dai sauransu. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen samun tsawa da ruwan sama daga Laraba zuwa Juma'a a faɗin Najeriya. A wata sanarwa kan yanayi da hukumar ta fitar, ta ce ana sa ran samun tsawa a wasu sassan jihohin Borno, Adamawa, Taraba, Yobe, Katsina, Sokoto da kuma Kaduna. Nimet ta ce za a kuma samu tsawa a wasu ɓangarorin jihohin Kano, Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi da kuma Jigawa da rana da kuma yammaci. A arewa ta tsakiya, ana sa ran samun tsawa a Abuja, babban birnin ƙasar, da Nasarawa da kuma jihar Neja, in ji Nimet. Hukumar ta ƙara da cewa a yankin kudancin ƙasar ma za a fuskanci tsawa da ruwan sama a jihohin Oyo da Osun da Ekiti da Ogun da Ondo da Lagos da Edo da Delta da Cross River da kuma Akwa Ibom daga Laraba zuwa Juma'a. Hukumar ta Nimet ta kuma ce za a samu iska mai ƙarfi kafin saukar ruwan sama a yankuna da dama, inda ta ja hankalin jama'a cewa su ɗauki matakan kariya da hukumomi suka fitar Domin kare kansu. A wani yunƙuri na bunƙasa kiwon dabbobi a jihar Gombe, kwamishinan aikin gona na jihar Gombe, Dr. Barnabas Malle, ya ja hankalin makiyaya a jihar, musamman na yankunan karkara, su dage su ceto, wato su ci moriyar rigakafin dabbobi da gwamnatin jihar ke yi duk shekara. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Dr. Barnabas Malle a zantawa shi da manema labaru a ofishinsa kan muhimmancin yin fuji da ake ma shanu a kowace shekara a jihar Gombe, ya ce manufar yin fujin shine a kare dabbobi daga kamuwa daga cututtuka, musamman masu yaɗuwa, da kuma haɓaka harkokin kiwo a jihar Gombe, inda ya kira ga masu kiwo, makiyaya, musamman yankunan karkara, cewa kada su gajiya, su yi ƙoƙarin ganin sun ci more wannan rigakafi da ake wa dabbobi din domin bunƙasa harkokinsu na kiwo.
Duk dai mai kiwo yana sane da cututtuka na dabbobi, kuma cututtuka na dabbobi idan ba a magancewa, ba a ɗaukar mataki na rigakafi, to kiwo ma ba za ta yiwu yadda ake so ba, ba za a sami riban yin su ba, domin duk abin da za ka yi sai ka ga koma baya ne. Kuma cututtuka na dabbobi idan ba a magancewa, ba a ɗaukar mataki na rigakafi, to kiwo ma ba za ta yiwu yadda ake so ba, ba za a sami riban yin su ba, domin duk abin da za ka yi sai ka ga koma baya ne. To a cikin rigakafi wanda ake yi muhimmai.
Barnabas Malle ya kuma ƙara cewa gwamnatin jihar Gombe za ta ci gaba da yin duk abin da ya kamata wurin ba da goyon baya a bunƙasa harkokin kiwo a jihar ta Gombe domin bunƙasa harkokin dabbobi da tattalin arzikin jihar. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Mata iyayen yara a Gombe sun ce raba gidajen sauro masu ɗauke da magani da ake yi a Gombe hikima ce da hangen nesa mai kyau na tabbatar da kakkaɓe cutar cizon sauro. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Waɗanda suka ci gajiyar gidajen sauron da suke magana da manema labaru sun ce za su kyakkyawar amfani da gidajen sauron domin kare kansu da kuma 'ya'yansu daga kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro da ke da matuƙar illa ga yara ƙanana da kuma mata masu juna biyu. Suna masu yaba wa mahukunta a jihar Gombe saboda wannan karamci da ke da nufin kare jama'a daga kamuwa da cutar ta zazzaɓin cizon sauro.
Na mutum uku. To kin san yadda ake amfani da shi? To ya za ki amfani da shi?
Zan shanya shi a inuwa, zai kwana gobe da safe. In cire, sai in ɗaura a faɗa.
To in rana ya iso shi fa?
A inuwa ne, a baranda. Ba rana a wurin.
To ya kika ji da wannan gidan sauron da kika karɓa?
Akwai daɗi.
Na zo na karɓan gidan sauro wanda ake wannan rabawa, na wanda ake ba wa mutane na taimako haka.
To kin san yadda ake amfani da shi?
Eh, yanzu in na je zan iya shanyawa, in bar shi na kwana, na sati. Na sati dai haka yawanci ana barin sa na sati. So, sannan kuma in baka so kuma za ka iya wankewa ma kawai, sai ka je ka ɗaura kayan. Amma wankin ana yin sa da sabulu ne da ake.
A asibitin mata da yara na Zainab Bulkachuwa da ke cikin ƙwaryar garin Gombe kuwa, Nasiru Muhammad, wato Muhammad Jibrin, wadda ke kula da cibiyar, ya ce suna gudanar da lamuran cikin nasara kuma mutane suna fitowa sosai suna karɓar gidajen na sauro. Insert.
Dukkan aiki yana tare da nasara, kuma akwai ƙalubale da yake cikin wannan aiki din. Alhamdulillah, nasarar da muka samu mu a nan wajen, ba mu samu matsaloli na musamman wajen masu karɓa ba. Mun samu haɗin kai 100%, musamman mutane da suke zuwa su karɓa.
A gidan magani kuwa, jami'i da ke kula da wurin ya ce nan ma suna samun nasarori kuma al'umma suna ba da haɗin kai. Asibitin gama da ke Jeka da Fari kuwa, jami'i da ke kula da wurin ga abin da yake cewa.
Gaskiya na'urar ba ta da matsala da yawa. Abin da yasa na ce ba ta da yawa shine matsalar yar kaɗan ce kawai. Akwai wayanda aka loda su kuma sai ya zama sai su zo nasu sai ya zama ba a same shi a nan ba. Amma kuma gashi sunan asibitin ne a jikin kati. Suna nan suna da yawa. Su ne kaɗai matsalolin, amma na'ura ba ta ba mu matsala, ba ta ba mu.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Yanzu kuma sai labarun ƙasashen waje. Shugaban Senegal ya rusa majalisar dokokin ƙasar. Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya rusa majalisar dokokin ƙasar wadda jam'iyyun adawa suka fi yawa a ciki bayan kimanin wata 5 da ɗarewa karagar mulki. Bayan wannan matakin kuma shugaban zai samu damar gudanar da zaɓe inda zai iya samun adadin 'yan majalisa masu yawa, kamar yadda kafar wato da wato kamar yadda kafar Dakaractu ta rawaito. An ce matakin rusa majalisar dokokin ya samu amincewar majalisar kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan ya yi amfani da sashe na 87 ne na kundin wanda ya ba shugaban ƙasar damar rusa majalisar bayan neman shawara daga manyan jami'an gwamnati. Faye ya kare matakin da ya ɗauka inda 'yan majalisar ba sa kare muradun 'yan ƙasar Senegal. Ya soki 'yan majalisar da ƙin zama domin tattauna batun kasafin kuɗin ƙasar. An sanya ranar 17 ga watan Nuwamban domin gudanar da sabon zaɓen 'yan majalisar. A ranar Alhamis ne shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya sanar da cewa ba zai nemi takara domin yin tazarce ba a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba. A watan Janairun shekarar 2020 ne Embalo mai shekara 51 ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, inda ya maye gurbin tsohon shugaban ƙasa Jose Mario Vaz. Ya doke Domingos Simoes Pereira ne da kashi 54 na ƙuri'un da aka kaɗa. Embalo, wanda yake da damar sake tsayawa takara, ya yanke shawarar ƙin neman tazarcen ne, wanda ake tunanin zai buɗe wata ƙofar zafafa siyasar ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a ƙarshen taron majalisar ministocin ƙasar, inda ya ce matarsa ce ta ba shi shawarar janyewa daga neman takarar. Sai dai ya bayyana cewa wanda zai maye gurbinsa ba Pereira ba ne, sannan ba Braima Kamara ko Nuno Gomes Nabiam ba ne, duk da cewa bai fayyace wanda yake so ya maye gurbinsa ba. Aƙalla mutum 11 ne suka rasu a sanadiyar ambaliya, sannan ta shafi sama da mutum 200,000 a yankunan arewacin Kamaru, kamar yadda ofishin kula da ayyukan jin kai na MMD ya rawaito. Ambaliyar wadda mamakon ruwan sama ya jawo ya kuma illata sama da gidaje 12,000 da hekta 7,870 na gona, sannan dabbobi 1,298 suka ɓace. Tun a watan Yuni yankunan biyar na arewacin Kamaru ke fama da mamakon ruwan sama. A yankin mulkin Mayo Dane, rahotanni na nuna cewa ambaliyar ta shafi kusan makarantu 200, wadda dole ta sa dole wasu ɗalibai ke amfani da kwale-kwale domin zuwa makaranta. Wanda ambaliyar ta shafe makarantunsu baki ɗaya kuwa sun koma wato karatu a wasu makarantu ko wuraren karatu na wucin gadi. Bayan haka ana ci gaba da ƙoƙarin kwashe wasu mutanen da ambaliyar ta shafa a daidai lokacin da ake ci gaba da tattara kayayyakin agaji. Ƙasar China za ta ƙara shekarun yin ritaya sannu a hankali a karon farko tun shekarar 1950, yayin da ƙasar ke fuskantar barazanar yawan waɗanda suka tsufa da kuma raguwar asusun fansho. Babbar majalisar dokokin ƙasar ta amince da wani shiri na ƙara shekarun yin ritaya ga mata masu aikin ƙwadago daga 50 zuwa 55 da kuma mata masu aikin ofis daga 55 zuwa 58. Za a kuma ƙara shekarun yin TT za a kuma ƙara shekarun yin titaya za a kuma ƙara shekarun yin ritaya na maza daga 60 zuwa 63. Waɗannan canje-canjen zai fara aiki ne a ranar 1 ga Janairu shekarar 2025, kuma za a shafe shekaru 15 ana aiwatarwa. Bisa sabbin ƙa'idojin, mutum ba zai iya yin ritaya ba kafin shekarun da aka ƙayyade, amma kuma ma'aikata na iya tsawaita shekarun ritayarsu da shekaru 3. Cibiyar nazarin kimiyyar zamantakewar al'umma ta ƙasar China dama ta yi hasashe a shekarar 2019 cewa asusun fansho na ƙasar zai iya raguwa nan da shekarar 2035. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kiran kawo ƙarshen hare-haren wato ya yi kiran kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa Jiragen wato ruwan dakon hatsi bayan wani makami mai linzami na Rasha ya fada kan wani jirgin ruwa da ke ɗauke da hatsi a tekun Baharar Aswad. Stephane Dujarric ya ce lamarin ya nuna cewa jiragen ruwan fararar hular da ake samar da abinci a duniya na fuskantar barazana. Ukraine da Romania sun ce harin makami mai linzami na Rashar ya fada kan wani jirgin ruwa ɗauke da hatsi da ke hanyar zuwa Masar. Babu wanda ya jikkata a harin da aka kai cikin daren jiya Laraba dai harin ya yi wa jirgin ruwan illa. A daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara a kan ƙarin farashin man fetur, Asusun Lamuni na Duniya IMF ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ba ɓangaren ragewa ta wato talakawan ƙasar raɗaɗi muhimmanci. Da yake jawabi a tattaunawarsa da gidan talabijin na Arise TV a jiya, babban wakilin IMF a Najeriya Dr. Christian Ibeke ya ce har yanzu ba a kai farashin man fetur ɗin asalin farashinsa na kasuwa ba, wanda hakan ne wato ke nuna cewa za a ƙara farashin a nan gaba, kamar yadda jaridar Vanguard ta kalato. Idan ba a manta ba, shi ma kamfanin NNPCL na Najeriya ya bayyana irin wannan matsayar a baya. Babban jami'in na IMF ya bayyana damuwarsa akan irin wahalar da 'yan Najeriya suke ciki a sanadiyar wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta ɗauka. A cewar Ibeke, ina tunanin ƙarin farashin man ya zo ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke cikin tsananin rayuwa. 'Yan Najeriya suna fama da matsaloli da dama kamar muhawarar farashin kayayyakin kamar su abinci, ga ambaliya da sauransu. Don haka ƙara farashin man sai ya zo a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ke tangal-tangal kuma 'yan Najeriya ke cikin tsananin rayuwa. Yanzu kuma ga Abdulbasid Haruna ɗauke da labarun wasanni.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin na fagen wasanni. Shirin fagen wasanni, kamar da kuka sani har kullum, shirin ne ke sanar da ku halin da duniyar wasanni ke ciki. Yayin da a cikin shirin muke karanto muku labaran da muka wayi gari da su da ma sanar da ku inda aka kwana, musamman a kan sakamakon wasu wasanni da aka buga da ma wayanda za a buga. Kamar yadda kuka sani, mun kammala makon wato buga wasanni na ƙasa da ƙasa, yayin da muka yi tunkarar wato kuma ce zuwa gobe da yau da jibi, duka ranaku ne da za a fara buga, za a ci gaba da buga wasannin Premier, La Liga, wato Bundesliga, Serie A da ma gasar nan ta Ligue 1 ta ƙasar Faransa, har da gasar mutanen gida Najeriya wadda aka fi san da NPFL. Wato yanzu kai tsaye za mu tsunduma cikin labaran da muka wayi gare su, wanda labarai ne suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa. A labarin da ya zo muna na farko, ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester City da Chelsea da kuma Liverpool na sha'awar matashin dan wasan tsakiyar nan na Sunderland mai suna Chris Rigg mai shekara 17. Kamar da kuka sani, Chris Rigg dai matashin dan wasa ne da ya matuƙar haska musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland, wanda haka ya sa Manchester City, Chelsea da Liverpool dukan suke gogayya domin ganin cewa sun ɗauki wannan dan wasa a watan Janairu, wanda lokaci ne za a ƙara buɗe kasuwar musayar 'yan wasan, wanda kuma za mu sa ido mu ga yadda ta kasance a kan wannan ɗan wasa mai suna Chris Rigg. Kuma za mu ci gaba da sanar da ku wace ƙungiya ce tafi damar ɗaukan wannan ɗan wasa, wanda kuma kamar da kuka sani, cinikayya da za ta iya yiwuwa ne a watan Janairu, wanda lokaci ne za a ƙara buɗe kasuwar musayar 'yan wasan kamar yadda kuka sani. A nan ɓangaren kuwa, dan wasan tsakiya na Ingila da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille mai suna Angel Gomes shine babban wanda ake take so saya, amma kuma Liverpool da Tottenham da Borussia Dortmund suma suna son dan wasan mai shekara 24. Kamar yadda kuka ji, wato Angel Gomes dai dan wasa ne da ke taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Lille, wanda saboda irin ƙoƙari da hazaƙar da yake nunawa ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Tottenham da ma Borussia Dortmund suke rububin ɗaukar wannan dan wasa, wanda kamar yadda kuka ji, matashin dan wasa ne mai ƙarancin shekaru wanda yake da kimanin shekara 24 a duniya, kuma dan wasa ne dan asalin ƙasar Ingila, wanda shi ma wannan dan wasa ana ganin cewa zai so ya koma ɗaya daga cikin wannan manya-manyan ƙungiyoyi guda uku da suke zawarta sa, wanda kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin domin sanar da ku inda aka kwana da ma sanin wace ƙungiya ce za su samu nasarar ɗaukar Angel Gomes a daidai wannan lokaci da ƙungiyoyin guda uku ke bibiya, biyu daga gasar ta Premier League, ɗaya daga gasar nan ta Bundesliga ta ƙasar Jamus.
A nan ɓangaren kuwa, shahararren ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta West Ham na shirin karɓar tayi daga Galatasaray kan ɗan wasan bayanta na ƙasar Italiya mai suna Emerson Palmieri. Wato kamar da kuka sani, Emerson Palmieri dai tsohon ɗan wasa ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda ya kuma ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta West Ham, wanda yanzu ta fara, wato West Ham ta fara karɓar tayi daga Galatasaray, ƙungiyar ƙwallon kafan nan da ke buga wato Super League, gasar nan ta ƙasar wato Turkiya, wanda Victor Osimhen yana tare da ita. Hakan ya sa Galatasaray ta fara bibiya Emerson Palmieri daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham a ci gaba da ƙarfafa ƙungiyar tata da take da sababbin 'yan wasa. Kuma shi ma nan za mu sa ido mu ga yadda ta kasance a kan makomar wannan dan wasa mai suna Emerson Palmieri tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray. A nan ɓangaren kuwa, wato dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Faransa da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea mai suna Wesley Fofana mai shekara 23 ya ce yana tunanin barin Chelsea domin ya koma ƙungiyar garin su, wato ta Olympique Marseille da ke ƙasar Faransa, wadda ke buga gasar nan ta Ligue 1, wanda ya ce wannan burin nasa a lokacin bazaran nan ne yake so ya tabbatar da ya cimma burinsa na barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wanda kamar yadda kuka sani, Wesley Fofana tun lokacin da ya zo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester ya dawo Chelsea, wato raunin duka sun hana shi wasa, wanda bai wuce wasa ɗaya biyu kaga ya ɗauki rauni, ya daɗe yana jinya, wanda hakan yasa ɗan wasan yake tunanin cewa zai ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea domin koma Olympique Marseille da taka leda a daidai wannan lokaci, da ya ce a lokacin bazaran nan yake tunanin yin haka, wanda a watan Janairu ne cinikayya za ta iya yiwuwa kamar yadda muka gaya muku. A nan ɓangaren kuwa, hukumar ƙwallon kafa ta Ingila ta tattauna da wasu masu horaswa da kuma da dama, wato duk da ƙoƙarin da wato Lee Carsley yake yi ke wa matsayin wato kocin rikon ƙwarya na ƙasar Ingila, wato England national team ne, sun fara tattauna da wasu masu horaswa domin maye gurbin wato mai horaswa mai rikon ƙwarya wanda aka sani Lee Carsley, wato shine wanda shine ya zama madadin Gareth Southgate tun bayan da ya tafi. Wato amma dai hakan bai hana Ingila fara neman wani gogaggen mai horaswa ba wanda suke so ya zo ya zama madadin wato a shi kansa wannan mai horaswa da yake ɗan riƙon ƙwarya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Three Lions da aka sani. Idan kuma muka duba labarinmu na gaba, tsohon kocin wato Ingila mai suna Gareth Southgate mai shekara 54 ya ce wataƙila aikinsa na gaba ya kasance, wato ya ce aikinsa na gaba ya kasance ba na ƙwallon kafa ba ne. Wato aikin da zai yi nan gaba, wato Gareth Southgate ya ce a ba harkar ƙwallon ƙafa ba ce, wanda har yanzu ne bai riga da ya sanar da wato aikin da yake so ya fara ba tun barin wato ƙungiyar ƙwallon kafan ta Three Lions, wanda hakan ya sa Gareth Southgate ya ce aikin shi na gaba bai zama cewa dole ya zama wato aikin horas da wata ƙungiya ba ne, zai iya tsunduma kan wani aikin daban domin ci gaba da neman kuɗi kamar yadda muka sani. Wannan labari kenan da ya shafi Gareth Southgate, wanda tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta England national team ne. A nan ɓangaren kuwa, Mauricio Pochettino zai riƙa karɓa albashi da ya kai dala miliyan 6 a duk shekara a matsayin kocin Amurka. Kamar yadda kuka sani dai, a makonni da suka gabata ne aka nada wato Mauricio Pochettino a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar nan ta ƙasar Amurka, wanda shine yanzu mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafan ta American national team, wato kamar yadda muka sani, wanda kuma aka ce a wata wato zai dinga karɓar kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 6 a matsayin albashi, wanda kuma hakan ne ya sa Mauricio Pochettino ya karɓi wannan aiki na horas da wannan ƙungiya, wanda kuma ana ganin cewa zai kawo sauyi sosai ga ƙungiyar, saboda mai horaswa ne da yake da matuƙar gogewa, wanda tun bayan sallamarsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya kasance baya da ƙungiya, sai yanzu da ya kasance da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka a matsayin sabon mai horas da ita. A nan ɓangaren kuwa, hukumar nan ta FIFA na tattaunawa domin wato a ƙara yawan ƙasashe a gasar kofin duniya ta mata zuwa wato ƙasashe 48 a wato shekara ta 2031, kamar yadda ake yi a gasar maza. Kamar yadda kuka ji, za a ƙara yawan wato ƙasashe a gasar mata ta duniya, inda FIFA ta fara tattaunawa domin maida su zuwa wato a ƙungiyoyi wato 48 a maimakon 38 da maza ke bugawa, wanda hakan yasa ake ganin cewa hakan zai ƙara ba wasu ƙasashe dama domin su ma samun damar buga kofin na duniya, musamman domin ci gaba da ƙayatar da masu kallo, musamman masoya harkar ƙwallon ƙafa, da kuma ake ganin cewa ƙwallon mata ma tana da ɗimbin masoya kamar yadda ta maza suke da shi. Wannan labari kenan da ya zo mana daga hukumar FIFA.
Kuma kun ji irin tattaunawa da suke. Idan kuma muka duba labarinmu na gaba, za ku ji cewa har yanzu Chelsea da Tottenham na son matashin dan bayan Leeds, wato mai suna Patrick Dorgu. Patrick Dorgu mai shekara 19, dan Denmark, wanda ake yi masa kuɗin da ya kai euro miliyan 40 ga duk wanda yake son ya ɗauki wani ɗan wasa mai suna Patrick Dorgu. Wato shi ma ɗan wasa ne da yake da ƙarancin shekaru, wanda kuma yana matuƙar ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Lens. Hakan yasa Chelsea da Tottenham suke ƙoƙarin cewa sun ɗauki matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Denmark, wanda kamar yadda kuka sani, Patrick Dorgu dai yanzu shi kansa zai so buga gasar ta Premier domin ci gaba da haskawa a duniya, saboda shi ma yana so ya yi suna, wanda kuma an masa farashin da ya kai fan miliyan 40. Tsakanin Tottenham da Chelsea, duk wanda za ta iya mika wannan kuɗi, to tabbas ita za ta mallaki wannan dan wasa mai suna Patrick Dorgu mai shekara 19. A labarin da ya zo mana na ƙarshe ko, har ila yau Tottenham da Newcastle da Arsenal na kan gaba a masu neman sayan ɗan gaban wato Lille mai suna Jonathan David, dan Canada na kuma. To amma kuma Juventus ita ma tana son wani ɗan wasa. Kamar da kuka sani, Jonathan David dan wasa ne shi ma da yake buga wasan sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, kuma dan gaba ne mai matuƙar hazaka da jajircewa, wanda hakan ya sa Tottenham, Newcastle da Arsenal duka suke zawartar sa. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Juventus daga gasar nan ta wato Serie A, ita ma ta kunno kai, inda take nuna buƙatar wannan matashin dan wasa. Masu kallon mu, wannan shine labarin da ya zo mana na ƙarshe a safiyar yau, kuma kun ji labarai da kuma buri na ƙungiyoyi da dama, inda suke ci gaba da bayyana burinsu domin ƙara sabunta ƙungiyarsu da sababbin 'yan wasa, wanda a watan Janairun sabuwar shekara ne lokacin ne za a ƙara buɗe kasuwar musayar 'yan wasan domin ƙara ba wasu ƙungiyoyi dama domin fuskantar wato sauran ƙungiyoyi da zarata 'yan wasa. Kamar yadda muka sani, wasu kallon mu, a wasannin da za a buga yau, musamman a gasar ta La Liga, akwai wasa tsakanin Real Betis da Leganes, wanda wasa ne da ake ganin cewa za a yi matuƙar kai ruwa rana, yayin da a gasar ta Bundesliga Borussia Dortmund za ta buga da FC Heidenheim. Sai kuma Ligue 1, akwai wasa tsakanin Saint Etienne da Lille, yayin da a Hold wato Championship kuwa akwai wasa tsakanin Hull City da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Sheffield United. Idan kuma muka duba gobe, wato da take ranar 14 ga wannan wata da muke ciki, a gasar mu ta nan gida Najeriya akwai wasa tsakanin Remo Stars da Sunshine Stars da ƙarfe 2:30, yayin da Southampton za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Manchester United a gasar ta Premier. Brighton za ta karɓi bakuncin Ipswich Town, yayin da Crystal Palace za ta kara da Leicester City. Sai Fulham za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta West Ham United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za su kara da Nottingham Forest, yayin da Manchester City za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Brentford. Sai Aston Villa da Everton, yayin da Chelsea za su karɓi bakuncin a Bournemouth za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Idan muka duba gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kuwa, wato Mallorca za su kara da Villarreal, Espanyol da Deportivo Alaves, yayin da Real Sevilla za su kara da Getafe. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Real Madrid Sociedad za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Real Madrid. Idan muka duba gasar Bundesliga kuwa, Borussia Mönchengladbach za su kara da Stuttgart, yayin da Freiburg za su kara da Bochum. Sai Hoffenheim za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Bayer Leverkusen, yayin da RB Leipzig za su karɓi bakuncin Union Berlin. Sai Wolfsburg za su kara da Eintracht Frankfurt. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Holstein Kiel za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Idan muka duba Serie A kuwa, akwai wasa tsakanin Como da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna gobe. Empoli za su karɓi bakuncin Juventus, yayin da AC Milan za su kara da Venezia. A gasar Ligue 1 kuwa akwai wasa tsakanin Marseille da Lille, yayin da Empoli, yayin da Auxerre za su kara da Monaco. Sai ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta PSG wato za su kara da Brest. Wannan duka wasanni kenan da a buga ranar Asabar, yayin da kuma idan muka duba ranar Lahadi akwai wasannin da za a buga, musamman wasanni masu matuƙar kayatarwa. Wasa na farko shine karan battan nan da ake wa lakabi da North London Derby tsakanin wato Tottenham Hotspur da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, yayin da Wolves za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle. A La Liga kuwa, Celta Vigo za su kara da Real Valladolid, Girona da Barcelona, yayin da Las Palmas za su kara da Atletico Madrid, yayin da Valencia Atletico Madrid za su kara da Valencia. A Bundesliga kuwa akwai Augsburg da St. Pauli, Mainz za su kara da Werder Bremen. Idan muka duba gasar Serie ta ƙasar Italiya kuwa akwai Genoa da Roma, Atalanta da Fiorentina, yayin da Torino za su kara da Leeds. Sai Cagliari da Napoli, Monza za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Inter Milan. Idan muka duba Ligue 1, akwai wasa tsakanin Rennes da Montpellier, Nantes za su kara da Reims, yayin da Strasbourg za su kara da Angers. Sai Toulouse za su kara da Le Havre, sai Lens za su kara da ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Olympique Lyon.
Wayannan wasanni kenan da za a buga musamman a ranar Juma'a, Asabar da ma ranar Lahadi, wanda wasanni ne da mutane da dama suke so su ga yadda za ta kasance.
To jama'a, duka-duka iyakacin labarin da muka zo muku da su kenan, amma kafin in yi sallama da ku, ga maimaicin muhimman kanunsu. 'Yan bindiga sun kashe sojoji uku da 'yan sanda huɗu a jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun kashe mutum 907 cikin watan Agusta a Najeriya. Gwamnoni sun kai ziyarar jaje zuwa Maiduguri. Shugaba Tinubu ya gana da Sarki Charles na Ingila. Fiye da mutum miliyan 2 ne za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamna. Ambaliya ta yi ajalin mutum 11 a arewacin Kamaru. China za ta ƙara shekarun yin ritaya a karon farko tun shekarar 1950. To anan ne kuma zan yi bankwana da ku a madadin editan da ya tace labarin, Yahaya Hassan Iyatawa. Ni Ali Muhammad da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.